Welcome to Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site. Akwai shirye-shirye mu kan wannan site, in ka miss na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka za ku same shi wannan wurin nan. Again, www.kiblafm.com. Daga Ghana akwai wani development, wato wani sabon annoba ne, ko mu ce ba sabon annoba ba ne, amma ya dawo, ya yi kwan biyun da yake damun duniya, amma ya dawo ya da jiya daga Ghana da yau ana cikin tashi hankali, ya kawo ya kashe mutane wurin nan. A menene wannan ciwon ga, ya ake ya kiyaye da sauransu? Mu have wani short discussion yanzu nan. Brilliant. Kamar da muka sani, me ke faruwa a duniya on Kibla FM, muna zuwa da shirye-shirye abubuwan da ke faruwa duniya, mu take education cikin wannan abubuwan nan. Daga ƙasar mu Ghana akwai abin da yake ya faru wurin nan, wani ciwon da ake kira Marburg. Wannan ciwo wani annoba ne, yana kaman yanda shi wannan annoba na coronavirus yake, amma ya fi asari, asarin shi ya fi na coronavirus nan. In ya kama mutum kuma da wuya ka tsira. To wannan ciwo, gabanin mu shiga cikin wani brief tarihin shi, mutane guda biyu suka mutu daga Ghana, kuma jiya gwamnatin Ghana ya confirm kamar an yi wannan mutuwan nan, sannan kuma bincike ya nuna cewa kamar wannan abin nan, ciwon na shi ya kashe su. To wannan bodyn da su World Health Organization sun yau da muke maganan ga sun tura mutane da dama a tafi Ghana, a je a yi ƙoƙari a samu bakin zaren nan, kar wannan sabon annoban, ko mu ce wannan annoban da yake ya re-emerge, ya shiga sauran garuruwan wato Africa da kuma duniya. Ko da yake an taba samu cases wurare da dama, amma wannan shine na farko da aka samu wannan cases nan daga Ghana. To wannan mutanen kuma guda biyun da suka mutu sun mutu daga wani region da ya shi Ashanti Region cikin Ghana, yana ta kudu na Ghana, wurin nan suka mutu. Abin nan case ɗin kuma da ya faru kuma an yi ƙoƙari a gane su da wa suka yi alaka, suka yi mu'amala wannan mutanen nan, domin a kama su da sauri-sauri a isolating su kar wannan annoban ya spread. To wai mutane guda guda 90 90 so far su ne ake gan kama ya kamata su je cikin wani isolation kadan, su kulle kansu gida domin kar su spread wannan annoba na Marburg nan. A wannan annoban kuma ina yake fitowa, kuma yaushe ne aka discover wannan annoban nan? A tarihi wannan annoba yana da brief, domin yanda yake in ya fito shi kamar ya bayyana kwana biyu kuma sai ya wase. Shi wannan annoban yanda yake kenan, shi sai ya bari ana samun difficulties in ya zo tarihin shi da ake nema. First time da aka detect wannan annoban na shine 1967, aka samu wannan detection daga Yugoslavia, wannan ƙasar na Republic of Yugoslavia, da aka samu 31 cases, 31 cases, shi mutane guda guda 7 suka mutu. Amma wannan annoba abin da ya sa ya fi shi coronavirus asari shine in ya kama mutane, ana ya samu wani lokaci duk wanda ya kama ya kashe kowa. Wani lokacin kuma 90% wanda zai same ku she ku mutu. Wani lokacin kuma 80%, 88, amma on average 88% mutanen da wannan annoba ya kama su suna mutuwa. Shi yasa muka duba Ghana, mutane biyun da ya kama su biyun dukansu sun mutu. Most of the cases da ake samu na wannan annoba wato daga Africa ne, domin muka duba daga Kenya cikin 1980 an samu cases wurin nan, wasu estimate wai biyu ne, two people, biyun dukansu sun mutu. Ai kuma komo daga Soviet Union, wurin nan kuma adadin mutane da aka samu two cases, biyun duka sun mutu. Ya komo sai ya wuce, in ya wuce sai dawo, Yanda wannan annoba yake kenan. Ya komo back to Africa 2004 to 2005 daga Angola, mutane guda guda 252 suka kame da wannan annoba na Marburg daga Angola. Wannan mutane 252 nan, cikinsu 227, 90% duka sun mutu. Sun mutu daga wannan wurin na Angola 2004-2005 kenan. Shi aka samu another four cases daga Uganda, wurin kuma mutum da ya mutu cikin hudun nan. Ya komo back to Uganda 2008, aka samu wato wannan case nan daga Uganda da kuma Netherlands, United States, three cases, mutum da ya mutu 50%. Shi yasa on average 88% suna mutuwa. Uganda sun samu cases ya fi sauran wato ƙasashen duniya a Uganda, amma Ghana first time da aka samu wannan wata annoba ya shigo ya kashe mutane. Ina yake fitowa? To scientists sun nuna cewa kaman wannan dabban da ake kiran shi gemage na, ko ya ake kiran shi a Hausa shine bat kenan. A bari mu duba ko mu gwada muku wannan hoton wannan dabban nan, kun gane. Jemage, gemage shi kenan, kuna kallon shi tagu. To shi wannan dabban nan shi ke ba mutane wannan annoban. Yake ba su, yana fitowa cikin ruwan bakin shi ko jini na wannan dabba na gemage na. In ya sako ma mutum, in ya sako cikin iska ne, ko dai kana zaune ne ya zo spray cikin abincinka ko menene, in ya sako wannan ruwan nan ko jinin, yana shiga wurare uku jikin mutum. Zai ya shiga cikin idanunka, yana ya shiga from gemage ne shiga cikin idanun mutum, ko ya shiga ancinka, ko ya shiga bakinka. Wurare guda guda ukun ga wurin nan wannan annoban ke fita jikin gemagen ya shiga jikin wato mutum dan adam. Daga nan kuma wanda ka samu wannan ruwan ya fita jikin wannan dabba ya shige ka mutum, to kai kuma kana ka ba ɗan wanka mutum kuma cikin ruwa na jininka ya fita jikinka ya shiga jikin mai shi, zai samu ruwan da yake ya fito jikinka, miyau ma yana yi bi ciki. Shi yasa nan suna da wannan kamanni da coronavirus kenan, domin kamar da muka sani coronavirus yana fita bakin mutum, miyan bakin shi ya shiga bakinka. Daga baya aka zo aka yi bincike aka ce kuma an ce kuma yana bin wurin idanu ne wanda ba yi maganan shi da yawa ba. To nan kuma wannan wato abin da yake yana da similar cikin wannan annoba guda biyun ke ga, amma shi wannan annoba wanda ya kashe mutane guda guda biyu kuma mutane 9 aka isolate su daga Ghana jiya da yau ga, ya fi zafi, ya fi shi wannan coronavirus nan. Ya bar mutane ana cikin fargaba ƙwarai, ana tsoro kar ya zo spread, domin gashi wannan annoba na coronavirus ba samu bakin zaren ba, an samu wani kuma sabo ya zo ya bayyana daga Ghana. To ana fata kar ya spread ya je ya kashe mutanen duniya. Ya za ka yi ka gane kaman kana da shi ko wani na da shi? Wani anya za ka gane? To nan kuma akwai magana. Na farko, in ka kame da wannan annoba na Marburg ga, yana dokan kusan sati ɗaya sannan ka fara jin wani abu jikinka. Bi ma'ana in wannan abin ya fito bakin gemagin ko bakin wannan wani mutum da yake ya kame da wannan annoban, in ya shige ka ya taking ka one good week, sati ɗaya, sannan ka fara jin wani abu da yake bai da normal tare da kai. Na farko, bayan wannan sati ɗaya za ka ga wani alama cikinsu kamar gajiya, yawan gajiya yana tare da kai. Ka gan jikinka kana ji, ka yi wani abin da yake bai kai a ce ka gaji ba, amma kana jin gajiya. Kana gan an kana da wannan symptoms, ana duba da kyau. Sa'annan kuma ka gan kamar jikinka na zafi, fever, jikinka na ya zafi out of nowhere, za ka gan kamar zafin jiki ya fara kamunka. To wannan kuma alama ne kamar ya kamata ka je a yi bincikenka da sauri. Sa'an nan kuma juwa na ya kama ka easily, Baka ganewa me ka yi, me kana out of nowhere sai kana ji kaman kana samu wannan juwan nan. To wannan kuma symptoms ne na shi wannan abin. Sa'an nan kuma bayan sati ɗayan abin ya soma tasiri jikinka, kana yawan kewayawa, ka shiga zawo one two, ka shiga abincin da ka ci da bai kai a ce ka yi zawo ba, ka shiga komin yanda za a kwantar da hankali a dafa maka abinci, shi ka gan kamar cikinka na juyawa, kana shiga in and out. To wannan duka yana cikin wannan symptoms da yake an nuna cewa kamar yana ya nuna alama kamar wannan virus nan ya shige system ka. Kuma ga abin da ke da ban cin rai kuma game da wannan virus ga, ba maganin shi fawo, ba yi wani magani ɗaya da aka shirya na a yake wannan annoba na Marburg nan ba, ba maganin shi. Yanda ake yi ne ya same ka, sha ta dabara tattali daga hospital, in kai sa ka survive, amma ba maganin shi. Gara shi wannan annoba na coronavirus, shi an yi dabara duniya an samu magani, an samu wato injection da ake ma mutane, vaccine. Wannan vaccination nan yana help. Amma shi wannan sabo abin da ke yawo cikin Ghana ga wanda ya kace mutane biyu, ya isolate mutane 9, ana tsoro kuma kamar zai yi kuma mutane dubaiya sun come in contact between wannan mutanen da suka samu nan da suka mutu da kuma wayan ga 9 da aka identify. Saboda shine WHO, World Health Organization, sun move experts da dama sun je Ghana yanzu nan da muke magana, a yi ƙoƙari a samo bakin zaren maza-maza kare wannan abin ya spread a duniya. Shi yasa kai da kake sauraron mu on Qibla FM, ke da kike saurara, mutum ka yi ƙoƙari ka ta sa face mask, ka kulle hancinka da lebunka, idanunka kuma ka kiyaye. In ka ga wani abu na ta zube-zube cikin iska, zai yiwa ruwa cikin bakin jinin wannan gemagen gani suke sakewa. In kai wasa zai zamo maka wannan jarabta, za a wayi gari ka kuma ka samu wannan annoban ga wanda yake yana da very dangerous. Ya samu na hope mu take education. In kana ƙasar waje ne, wasu da kuke cikin United States ko kana cikin Europe ko kana a Canada, South America, Asia, inda kake, akwai mutane mu da yawa daga Ghana da ba su fahimce yadda ake kama wannan annoba na Marburg ke kama ka, ba su fahimce shi ba. Sai san kana magana da su, kai kuma ka ba su shawara, ka gaya musu ga kaɗan da ka ji su kiyaye. Ya su ba Ghana ba, ba Africa ba, duniya duka mu survive wannan test, domin annoban gaskiya yana da tashin hankali, ba maganin shi, kuma yana kashe mutane. On average 88% wanda zai same su za su mutu, za su mutu. Wani lokaci kamar da na gaya muku, muka duba yanda ya samu mutane daga wato Angola 2004-2005, mutane 252 suka samu wannan ciwo ya kama su na annoba Marburg. Mutane na suka mutu 227, that's 90% mutanen da ya kama ya kashe su. Bi ma'ana kowane mutane 10, tara sai su mutu da wannan annoban nan. To wannan ba abin wasa ba ne, yana demand, yana require kuma mu bashi attention da yake ya deserve. Ba fargaba, amma dai ya kamata a yi careful. Ba wani need ka yi too alarmed, amma in ya same ka, ka san kaman ba magani. In ya samu dan wanka, ba magani. Shi yasa the best thing da za ka yi ne shine ka ba dan wanka shawara, ka gaya musu ka saurari Qibla FM short episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Mun ba da wannan tips, mun ba da kuma update game da wannan abin da yake yana faruwa daga Ghana nan. Ba da jima ba za mu dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu da kuma nambobi mu da ake daukawa ai kira mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, in ka kira, ba kowane shiri ake buɗe phone lines ba, amma in an buɗe an ce a kira, in ka kira kana da dama ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Until then, ku stay safe. Suna na Fuad Umar from Qibla FM na ce muku good night.